من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba gabatar da tafsirin Ƙur'ani a daidai wannan lokaci mai albarka, yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 13 a watan Ramadan. Goma sha, har mun kai 14 sati 2. Allahu akbar. Yau za mu tashi akan darasi na 14, sati 2 kenan, a watan Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allahu ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna gaba ɗaya. Wannan annoba da muke fama da ita a Najeriya da duniya gaba ɗaya, da ta ɗaura duniya ta sa ta a cikin wani hali, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Ya Allah, muna ƙaskantar da kai gare ka, muna roƙonka da sunayenka mafi girma na Alhayyu Alkayyum. Ya Allah ta'ala, ba don halinmu mu mutanen duniya ba, Allah ta'ala a tausasa mana a raba mu da ita. Ya Allah, muna roƙonka a cikin rahamarka da baiwanka ka nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa saboda mu samu sauƙin rayuwa na ci gaba da bauta maka, na ci gaba da taruwa da juna, da tsaye da salloli yadda ya dace, da yin aikin hajji da umra. Wannan abu a wurin Allah ta'ala mai sauƙi ne. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka rasu dalilin wannan, Allah ya karɓe su a matsayin wanda suka yi shahada kamar yadda ya tabbata a sunna. Waɗanda suka kamu da ita, Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya sa ta zama rahama gare su. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ba su kamu da ita ba, Allah ta'ala ya ci gaba da kare su, sannan Allah ta'ala ya sa ta zama rahama gare su gaba ɗaya. Bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana, sharri muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. A gaggauce ba laifi mu duba abubuwan da suka sauwaka na tambayoyi. Kamar yadda na faɗa, ba a iya amsa kashi 1 cikin ɗarin adadin tambayoyin da ake turawa, ko da 1% ba a samun amsawa. Sai dai kada a gajiya, duk wanda ke da tambaya mai ma'ana kada ya gajiya. In Allah ta'ala ya ba da iko za a amsa a nan gaba. Kuma mu kiyaye cewa nakan faɗi muna ba da muhimmanci ga tambayoyin da ba a taɓa amsa su ba, musamman a tafsirin bana ko kuma nan kusa ba amsa ba, ko wanda suke da alaƙa da mutane da dama abun ya shafe su.
ko kuma wanda suke da alaƙa kai tsaye da abin da ake tafsiri a kansa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya ji kan mahaifa da kakanni, Allah ya musu rahama ya kuma kyautata namu bayan nasu, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, menene alamun ɗaukewan jinin al'adan mace? So alama na ɗaukewan jinin al'ada, akwai magana da Imamun Nawawi rahmatullahi alayhi cikin Almajmu a juzi'i na 2, namba na 562, wanda malamai da dama sun maimaita haka ko a cikin takaddunmu na fiqihun Malikiya da muka saba karantawa a nan, cewa alamomin ɗaukewan al'ada lahu alamatan, akwai alamomi manya guda biyu. Na farko shine inqita'ud dam, yankewan zuwan jini. Idan jini ya yanke wa mace daga zuwa, na farko wannan iya nuna alamar cewa jinin al'adanta insha Allah ta'ala ya tsaya, in jini ya tsaya. Na biyu kuma ana ganewa da khurujus safra wal kudura, fitowan wani abu da yake zama yellowish da kuma brownish haka, zai fito yalo yalo ko kuma ruwan ƙasa ƙasa, shi ba kalan jini ne sosai ba, iya daga cikin alama. Wasu kuma su ce alama ta biyu ya zama alƙasa albaiba, shine fitowan farin abu daga cikin al'auran mace, shi ma alama ne na ɗaukewan jini. In kita uddam ko kuma khurujul kudura wa sufura ko kuma alƙasa albaiba, wani farin abu da yake fitowa musu wani lokaci kaman zare haka yake fita. Na huɗu kuma aljufuf, ko da bushewa. Bushewa na gaba yana iya zama daga cikin alama na ɗaukewan jinin al'ada na mace insha Allah ta'ala. Cewa alkudura da asufura, in jini ya canja kala musamman a kwanakin al'adar mace ya wuce, canja kala ɗin ya nuna alaman jinin ya ɗauke ne in ya koma ruwan ƙasa-ƙasa ko kuma yalo-yalo. Saboda hadithi da Ummu Salma radiyallahu anha, riwaya ta Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 307 da take cewa kunna la na'uddu sufra wal kudura ba'da tuhuri shay'a. Idan jinin al'ada ya wuce ba mu damu da mu ƙirga abin da ya biyo baya mai kalar ruwan ɗorawa ko kuma wanda ya fito da ruwan ƙasa-ƙasa ba, saboda wannan baya hana mace tsarki. In ta saba kwana 6, bayan kwana 6 sai ta ga wani abu ya fito ruwan ƙasa-ƙasa ko yalo yalo, wannan ba zai hana ta ibadarta ba. Idan kuma ta ga bushewa a kwanakin ɗaukewan al'adanta ya yi, in tana kwana 6, a kwana 3 sai ta daina ganin komai, to nan sai ta ci gaba da yin wanka tana sallarta. Wannan shi ne ka'ida, ba dole ne sai an kai kwanakin da aka saba ba. In ya ɗauke kafin lokacin sai a ci gaba da yin ibada. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ta ce, malam, mace ce ta haihu, yaushe ne ya kamata ta yi wanka ta fara yin sallah? To malamai sun ƙara wa juna ilimi akan in mace ta haihu kwana nawa take yi. Akwai malamai da yawa sun tafi akan kwana 60, wasu sun tafi akan kwana 40, amma babu kokonto waɗanda suka tafi akan kwana 40 hujjansu ta fi ƙarfi. Dogaro da hadithi na Ummu Salma radiyallahu anha wanda ke cikin Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadisi Manaris Sabil, hadithi na 201, cewa kanatin nufasa'u taqudu fi ahdi Rasulillah ba'da nifasiha 40 yawma. Mata masu haihuwa sukan zauna suna jiran jinin haihuwansu ya ɗauke bayan haihuwansu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsawon kwana 40. Don haka a magana mafi inganci da dalili ya fi ƙarfi shine bayan kwana 40 mace tana iya ci gaba da yin sallah, ko da wani abu ya karu akan kwana 40, to wannan zai zama jinin istihada ne. Dan jinin istihada shi jinin cuta ne, yadda yake zuwa bayan jinin al'ada yana kuma iya zuwa bayan jinin haihuwa. Mafhum? Tayyib. Haka idan muka duba cikin Almughni na Ibnu Qudama a juz'i na farko shafi na 429 da kuma mujalladi na farko na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi, namba na 281, dukkan su biyu sun yi tarayya. Idan mace ta haihu, wanda nadiran da iya da wahala ya samu, ta haihu yanzu sai ya zama take jini bai zo ba, shin za ta zauna ta jira ko ba za ta jira ba? Sun tafi akan cewa babu bukatan jira gare ta. Kawai tana aihuwa sai jinin ya zo kaɗan, bayan awa ɗaya biyu ya ɗauke, yana ɗaukewa Sai ta yi wanka da ci gaba da sallanta. Saboda kwana 40 din maximum waiting period ne na wannan postpartum ko postnatal bleeding din. Mafi yawan kwanaki shine kwana 40. Amma in Allah ta'ala ya taimaka ya ɗauke gaban kwana 40, kai suka ce ko a ranar ya ɗauke, tana da ikon ta yi wanka ta ci gaba da yin ibadarta. Idan muka duba cikin fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, a mujalladi na biyu, namba na 240, sun ƙara bayani da cewa kaddara a yi wa mata CS ba, don haka ba ta haihu ta yadda aka saba haihuwa na yau da kullum ba, sai aka cire ɗan ta wajen ƙasan cikinta kamar yadda ake cire musda. Dalilin wannan sai zama jinin haihuwa kwata-kwata bai zo ba. Ita kwana nawa za ta jira? A magana mafi inganci suka ce ita wannan ba ta da jiran komai. In dai jini bai fito dalilin cire ɗan da aka yi ba, to sai da ci gaba da ibada. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa na Sharhul Mumti din a mujalladin farko ya ce a fahimtarsa a wannan hali in jini bai fita ba, to yin wanka ma ba wajibi ba ne a kanta, sai dai alwala. Saboda shi wankan, mu kiyaye, ba fa wankan haihuwa ake ba, wankan jinin haihuwa ne. Akwai bambanci. Shi wankan yana zama wajibi akan mata ba wankan haihuwa ba ne, a'a, wankan jinin haihuwa ne. So da aka ya ce in jinin bai zo ba, wankan bai waje ba a kanta, sai dai ihtiyatan, saboda samun nutsuwa, idan ta yi wanka wannan ba laifi ba ne, ta ce bari na yi wanka ɗin. So da aka yi mace CS, in ta ga dama kawai babu jinin da ya ɗiga a jikinta, ƙarfe 12 na rana, ƙarfe 1:30 ko 2 ko 3 ko 4 ta farfado ta ga ta iya sallah, sai ta yi azahar ta yi la'asar. In ta yi wanka ya yi kyau a wannan halin, sai ta yi alwala, sai ta yi ibadarta. So da haka asali mu kiyaye, ba wankan haihuwa aka kira shi ba, wankan nifasi ne. Shi kuma nifasi shine postnatal bleeding, wannan jinin da ke zuwa shi ake yi wanka. So da haka wankan duk inda nassi ya kira shi, ya kira shi ne da wankan jini na haihuwa, ba wankan haihuwa ba. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ta ce ko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, menene period, wato tsawon lokaci da mace mai hul'i take zama gabaninta sake yin aurenta? A cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na 5, namba na 195 zuwa 196, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi ya yi magana mai tsawo akan cewa abin da ya tabbata a sunna ga matar da aka mata hul'i shine jini ɗaya take yi, ba biyu ba, ba uku ba. Tana jini nawa? Jini ɗaya take. Saboda hadithin Thabit bin Qais da ya yi wa matarsa hul'i da muka kira a karatun jiya, wanda Imamu Abu Dawud rahimahullah ya kawo shi a hadisi na 2229. Bayan an yi hul'i sai Annabi ya ce mata ki je ki zama al'ada ɗaya. Al'ada ɗaya ce mata, bai ce ta yi al'ada uku ba. Sau da haka a ka'ida matar da aka yi hul'i tana yin jini ɗaya ne, kamar yadda ake istibra'i ko ƙwadan mahaifa, ita ba uku ba ne. Wanda yake ƙara tabbatar da cewa hul'i ba shikan aure ba ne, ɓata aure ne. Don shi shikan aure al'ada uku ake masa ga mai al'ada. Wannan shi kuma bai zama shikan aure ba, ya zama menene? Ya zama ɓata aure, ba an sake aure ba. So kula ga wannan, a magana mafi inganci in ta yi al'ada ɗaya a inda aka yi hul'i, miji ya ce ta ce tana so a rabu, shari'a ta haramtar mata neman shika idan babu dalili na shari'a. Dalilin shari'a ko a ce miji baya sallah ko baya azumi ko kuma yana shan giya ko yana luwaɗi ko wani abun da ya kama da haka daga kaba'irai, ta yi ta yi daina yaƙi, a nan ya halatta ta nemi shika. Amma haka ta ji ba ta son aure amma babu wani dalili mai ƙarfi na addini da ta ƙi shi, to a nan haramun ne ta ce sake ta, sai dai ta ce a yi hul'i. Hul'i kuma shine abin da ya kashe a aure, za ta mayar masa duka ko wani ɓangare na wannan abun bisa ga yarjejeniya. Idan ta mayar, shi kuma sai ya yadda da ce a ɓata auren. Alƙali na iya ɓata aure, iyayensu ko waliyai da wakilai suna iya ɓata. Wato a nan jini ɗaya take yi ba jini uku ba, dogaro da hadithin Sabit bin Qais, riwayar Abu Dawud rahmatullahi alaihi, hadithi na 2229. So da haka wannan ita ce magana mafi inganci, wallahu ta'ala alam. Saboda ƙarancin lokaci sai mu tsaya a nan don mu ci gaba da tafsiri. Za mu tashi insha Allah darasi na 14 kamar yadda kuka faɗa ko?
A watan Ramadana, hijira shekara ta 1441. Aran ma, a daidai kan wace aya aka tsaya jiya? Mun tsaya akan aya ta 231. A kanta muka tsaya ko kanta za mu tashi? Eh? Da 31 aka yi ko a kanta za a tashi? A aran ma. Yau za mu yi musu da aran ma kenan. Kuma mun je ba kyau musu ko? Ni tunani na kamar mun tsaya a ta 230 ne, mu tashi a ta 231. Ba ni zaton mun fara ta 231. Ina ga ba mu fara ta ba ko? Mun tsaya daidai wa tilka hududullahi yubayyinu hali qaumi ya'lamuna. Za mu tashi ina zaton akan wa idza tallaqtumun nisa, amma tunda kai ne mai jan baki, duk abin da ka nutsu da shi sai ka tashi a kai. Na baka alƙalancin. Kaga inda akwai taron jama'a da tuntunin an yanke mana. Amma dai ni zato na haka ne, to gara a maimaita abin da a ce ba a yi ba, amma an fassara za mu gane ko an yi ko ba a yi ba jiya. Insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Jazakumullahu khaira.
Allah ta'ala ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, idan kun sake mata, fa balagna ajalahunna, suka zo zuwa ga ajalinsu, shine bi ma'ana ajalinsu ya zo kusa na kammala iddansu, mai yin idda ko da jini ko da watanni ko da haihuwa. Fa amsikuhunna, idan kuna so shika ɗaya ne ko biyu, za ku iya riƙe su bi ma'arufin, tare da ma'arufi, abin da aka sani cewa kyautatawa ne a urufi. Aw sarrihuhunna bi ma'arufin, ko kuma kuna iya sallaman su da kyautatawa. Wala tumsikuhunna, kada ku riƙe su diraran, cutarwa, lita'atadu, don ku ƙetare iyaka, wato don ku zalunce su. Wa man yaf'al zalika, duk wani wanda ya riƙe mace dan ya mata azaba ba dan zaman aure ba, ko ya mai da ita kawai dan ya cutar da ita, faqad zalama nafsa, haqiqa ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah subhanahu wata'ala su zama ka abubuwan wasa ko izgili ko sharholiya ko ba'a. Wadhkuru, kutuna, ni'matallahi alaikum, ni'imar Allah akanku, wa ma anzala alaikum, da abin da Allah ta'ala ya saukar a kanku, minal kitabi, na Qur'ani mu kenan, dan wannan na magana akan mu ne, wal hikima, da kuma sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya'idhukum bi, Allah yana muku wa'azi da wannan abin da ya saukar muku. Wattaqullaha, ku yi taqwa zuwa ga Allah. Wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, bi kulli shay'in, ga kan kowane abu, alimun, mai ilimi ne. Iliminsa ba abun da ke ɓuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, a sammai ko aka sai ba abun da yake ɓuya masa. Wa idza tallaqtumun nisaa, bi ma'ana wa idza tallaqtum az-zawjat, idan kun sake matanku, wani iya da mace ɗaya, wani iya da biyu, wani iya da uku, wani yana da huɗu, sai Allah ta'ala ya kawo saɓani na rabuwa. Dalilin wannan sai ya rubuta shika, misali ya ce ya yi shika ɗaya, kamar yadda ya tabbata a sunna cewa ba a shika biyu a lokaci ɗaya ko shika uku. Mun yi magana a kai jiya, sai dai a yi shika guda ɗaya a lokaci ɗaya. Kuma akwai shikan da muka yi bayani da malamai suka kawo nassosi cewa waɗannan shika ko an yi su ba su tabbata ba, shikan mace a cikin al'ada, ko shikanta bayan ta samu tsarki amma an yi mu'amalan aure da ita, ko shika a cikin tsananin fushi wanda har mutum bai san me yake faɗa ba. Manzon Allah ya ce a wannan babu shi, kamar yadda muka yi magana mai tsawo. Na'am. To a lokacin da kuka sake, fa balagna ajalahunna, fassara biyu. Fassara na farko suka ce fa balagna ajalahunna, sai ajalin iddan su ya kare. In ta kammala jini na uku, a fahimtar Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala da Imamu Abu Hanifa, matuƙar ba ta yi wanka ba, idan miji ya mai da ita auren ya gyaru. Fahimta ta biyu ta malamai, matuƙar ya bari ta kammala jini uku, to aure ya kare. So da haka a fassara su fa balagna ajalahunna, ai idan sun kusanci karewan ne. So da haka kenan gabannin jini na uku ya ɗauke kana iya mai da ita, amma in ya ɗauke, fahimtar malamai na biyu cewa in ka mai da ita auren bai koma ba. So duka kowanne suna da nasosi. Abin da ya fi muhimmanci shine in kana sha'awar mai da mace, kar ka kuskura ta yi jini na uku baka mai da ita ba. In kwa ta yi, to gabanin ya ɗauke za ka iya mai da ita, amma in ya ɗauke to kuma ka shiga cikin fatawoyi guda biyu, kowanne alƙali na iya hukunci da ita. Ko ya ce maka shi ya ɗauki fahimtar cewa in ta gama al'ada na uku aure ya ƙare, ba ka da ikon mai da igiyar, yana iya ɗauka kuma ya ce a sai ta yi wanka. So kaga in kana so ka kuɓuta a wannan, to dukkan abin da za ka yi na taking decision shine ka yi kam gabanin kammala jini na uku. Mafhum? Tayyib. Fa amsikuhunna, kuna iya riƙe su, shine za ka iya cewa ka me da ita. Kuma a wajen me da ita ɗin nan, shari'a ta karantar da mu son samu a samu shaidu. Fahimtar Imamu Shafi'i da Abu Hanifa, dole sai ka ce wance iyalinka kame da ita. A afuwan, za ka iya cewa kame da ita, suka ce kuma za ka iya wani aiki da zai nuna kame da ita, idan ta fahimta shi kenan yayi, ba sai ka yi magana ba. Sai ka ce to yau kuma kwananki ne, tana idda a gidan bata tafi ba. In ka ce yau kwananki ne, to ai ta fahimci kenan kame da auren ne. To kuma sai ka nemi waliyanta ka ce to na me da auren wance, daman shika ɗaya ne, yanzu na me da ita. So suka ce za ka iya wani action, ko ka ce yau kwanan ki da in ta zo ta kawo kanta ka ce to shikenan daga yanzu ki ci gaba da girki. Suka ce wannan magana yayi, amma sai ka gaya wa ƴan uwanta waliyanta san yanzu an me da aurenta, kuma ana buƙatan a samu shaidu kamar yadda Qur'ani ya ce.
وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
To arama ya ɗauko suratul talaq rabin aya ta 2 da kuma aya ta 3 ko?
نعم.
So wannan muhallu shahid ne. Allah ta'ala ya ce wa ashidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Kaga a nan Allah ta'ala ya ce a samu shaidu, kuma shaidun nan da za su shaida wani ya mai da wance, a ka'ida mafi kankanta shaidu biyu ake so, mutane biyu. In ya haura biyu babu laifi, amma akalla a samu mutane biyu shaidu ne. Son samu ɗaya daga ɓangaren ka, ɗaya daga ɓangaren ta, su shaida cewa wane ya mai da matarsa. Kaga hikimar yin idda a gida kenan. Allah ta'ala ya ce zalika yu'adhu bihi, wannan ana wa'azi ne da shi, kamar yadda ƙarshen ayan nan ya ce ya idhukum bi, a can yu'adhu bihi, kaga sai gida magana akan me wa'azin ba a faɗe shi ba, lam yusam fa'iluhu, ba kira fa'ilin ba, shine mablulil majhul kenan. Amma a nan sai ya ce ya idhukum bihi, Allah yake muku wa'azi, don haka Allah ne mai wa'azin. Kuma ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda yayi takawa ga Allah, miji ko mace, suka bi dokokin Allah, duk mafitar da suke nema Allah ta'ala zai ba su. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ku riƙe su da kyautatawa, aw sarrihuhunna bi ma'rufin, ko kuma kuna iya rabuwa da su da me? Da kyautatawa bi ma'ruf. Sai a duba me a urufi kyautatawa. Kaga a nan shari'a ta amince da aiki da al'ada da bata ci karo da shari'a ba. Sai ka duba a cikin al'adan ku me ake na kyautatawa idan za a rabu da mace. Kuɗi ake bayarwa ko akwati ake saya mata a ɗura kaya ko kaza kaza, sai ka duba a al'adu menene za a iya zama an kyautata wa mutum. So shi yasa Allah ya ce ku musu ma'aruf. Wannan shine mafi kankantan abin da ake yi wa matar da aka sake ta. In ba haka ba kuma a mata ihsani, shine rabin farkon ayar da aran ma ya yanke bai kawo ba, shine da Allah ta'ala ya ce fa idza balagna ajalahunna ko fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'arufin. Kaga nan ma ya maimaita ma'arufi. Ayar da muka kira ta baya shekaran jiya kuma ya ce bi ihsanin, da kyautatawa. So kaga ma'aruf shine mafi kankantan abin da zaka yi, ihsani shine kololuwa ga wanda ka rabu da ita. Da wanda yake bayyana mana darajar ihsani yafi darajar ma'arufi. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar ku me da igiyar auren diraran dan cutar da su. Kalmar diraran wannan maqulan li ajalihi ne. Kada ku me da igiyan auren kawai don manufar cutar da su. Shine kenan bari ya ƙara ajalin zaman auren, ya me da ita, ya yi extending period na punishment da zai mata, wato ya tsawaita don ya mata azaba. A jahiliya suna wannan, lokacin da babu iyaka na shika, mutum zai iya yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, yadda ya ga dama. To sai mutum in yana son azabtar da mace sai ya batta, sai ta kusa gama iddata sai mai da ita. In ya mai da ita, sai bayan lokaci sai sake ta. In ta kusa gama idda sai mai da ita. In ta kusa in an zauna kuma sai ƙara sake ta, sai ta mata haka har ya azabtar da ita. Wani sai ya sau 100 shika. Sai Allah ta'ala ya rage adadin shika, sai ya ce guda uku ake yi: a yi ɗaya a dawo da ita, a yi biyu a dawo da ita, a yi uku a dawo da ita. Kuma bai halatta ba, haramun ne shika uku a kalma ɗaya. In kuma an yi shi, magana mafi inganci bai auku ba, guda ɗaya ne auku, kamar yadda muka yi magana mai tsawo jiya akan wannan. Mafhum? Tayyib. Haka ba a mai da mace dan a mata azaba, wannan kuskure ne. In muka duba ga hadisi da yake cikin sahiha, hadisi na 250, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce duk wani wanda ya cutar, Allah ta'ala shi ma zai yi sanadin cutar da shi. Wanda ya tsananta wani, shi ma Allah ta'ala zai zama sanadin tsananta masa. Wannan yake tabbatar mana ba a riƙe mace don cutarwa, addini bai yarda da cutarwa ba. In kana sha'awan auren da, sai ka mai da igiyar aurenta. Idan baka sha'awa, kawai don mugunta ne, to ko da ta cutar da kai ka yafe. In akwai abin da ya zama dole ba za ka yafe ba, to sai dai kuma ka je wajen iyayenta ko waliyanta ko alkali ka nemi hakkinka. Amma ka riƙe ta kuma don ka cutar da ita, addini bai yarda da wannan ba. Mafhum? Tayyib. Lita'atadu, wannan lita'atadu lamun din lil aqiba ne, lamul aqiba ne. Kada ku yi wannan don ku jefa su cikin cutarwa ake nufi. Kar ku yi don jefa su cikin cutarwa. In kana da bukatuwa gare ta, mai da igiyan aurenta. In baka da bukatuwa, batta da koma gidan waliyanta ko iyayenta ta zauna, ta nemi wani sabon bazawari.
Wa man yaf'al zalika, duk wani wanda ya aikata wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa a baya na riƙe mace dan ya cutar da ita ko dan ya azabtar da ita ko dan ya walakantar da ita, faqad zalama nafsa, haƙiƙa ya zalunci kansa bayan kuma ya zalunce ta. Saboda mai dalili? Zaluncin ka zalunci dan uwanka a musulunci, zaluncin kanka yake dawowa. Saboda mai? Saboda zunubi kake ɗauka. Bi ma'ana faqad zalamaha wa zalama nafsahu, ya zalunce ta kuma ya zalunci kansa dalilin zaluntar ta da yayi. Kaga kenan addini bai amince da ayi zaman aure da zai zama zalunci ba. Dukkan namiji da mace da ke aure, sai mu nutsu mu duba wace mace kake tare da ita ko nake tare da ita ko yake tare da ita dan a zalunci juna. In dan wanne ne, to nan bai da amfani, ko dan a cutar bai da amfani. Wajibi ne a yi zaman aure don ibada ne, kuma cikinsa a kyautata wa juna. Fa amsikuhunna bi ma'arufin, Allah ta'ala ya ce ku riƙe su da kyautatawa, kuma ya ce ashiruhunna ko bil ma'aruf cikin Nisa'i aya ta 19. Kaga ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa na aure, shine mu'ashira zaujiya, zaman aure da kyautatawa zuwa ga matanku. Haƙƙi ne namiji ya kyautatawa matarsa. Ba wai ka zauna baka murmushi a gidanka ba, baka kyautawa dan me? Wai dan kada a rena ka. Ai in baka son reni sai ka barta a gidan mahaifinta. Amma in dai ka ɗauko mace ka kawo gida, to duk matsayinka sai ka sauko da matsayin nan ƙasa. In kai malaminta na islamiyya ne, ta zo ta ce akar makalla, to ran da ka aure ta ka kawo gida kuma sai ka duk wani wa'azi a duniya zai amfani, amma naka kuma amfaninsa kaɗan ne. Sai ka fahimci haka. Ɗaya daga cikin magabata ya taɓa tambayan iyalinsa, ba sai na kira sunan ba, manya-manyan magabata da suka yi wa musulunci hidima a Najeriya, ya ce, "Me yasa kike bani wahala ne, amma in na fita waje kuma talaka suna girmama ni, mutane har iyayenki mata in sun gani ana akara makalla?" Buɗan bakin da ce, "To ka taɓa zuwa musu yadda kake zuwa mun ne? Ai baka taɓa yi ba, baka taɓa approaching ɗin su yadda kake approaching ɗina ba." Wannan ita ce amsar da ta bashi. To shi yasa ita mace in dai aka yi aure, ko a gaban ka ta haddace Qur'ani ko ɗalibar ka ne a Islamiyya, tun da ka amince yanzu a yi zaman aure, to dole ka sassauko da matsayinka. Kuma ko limanci kake a harami, in dai kai aure, to sai ka yi haƙuri ka sassauto. Ba za ka zama kana liman a Abuja ko a Gombe ko a Kano ko a Kaduna ka zo ka ce wai, ko a Zaria, wai ka ce wai yadda ake maka a ajin Islamiyya ko da za ka zo masallaci ana akara makalla ana arama ya Imam, kuma ka shiga ɗaki ka ajiye hula kuma a maka wannan ba. A'a, ba a haka. In kana so ta maka wannan, to tun farko ka batta ta gama hadda ta fita a makarantar lafiya. To a nan ta da ajin matan aure za ka tuna akara makalla. Amma in kuma ka ce a kawo maka ita gida, to sai ka yi haƙuri. Wannan dole ustazai su kiyaye. Sai ce wai a makaranta tana girmama shi, yanzu da ya aure ta babu, to ta za a yi haka kuma? Kai ba kai wa kanka adalci ba. Za a yi abin da ta sanka da shi ne Qur'ani da asuwaki. Wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa. Allah ya ce kada ku riƙe ayoyin Allah a matsayin abun wasa ko abun izgili ko sharholiya ko abun ba'a. Me dalili? Saboda yi wa shari'ar Allah karan tsaye da kunnen uwar shegu, wallahi yi wa addinin Allah izgili ne. A karanta mutum aya ya ji ya ki kiyayewa. Har a yanzu matsalar zamantakewan aure na neman gyara a ƙasar mu. Da dama sun gagara gane muhimmancin kyautata wa juna. Ta masa walakanci ko ta kula da shi ma bari ya kula da ita. Ita ma maimakon ta yi haƙuri sai ta ce sai ta rama, shi ma sai ya ce to bari ya rama. To duk rayuwar ta kare a retaliating ne, yayi ta yi ta yi yayi yayi ta yi ta yi yayi, haka ake ta yi. Mu ɗauki irin rayuwar Abu Darda da Ummu Darda radiyallahu anhuma. Ya ce don Allah in kin ga na yi fushi ko kin fi ni gaskiya kada ki fushi. Ni kuma na miki alkawari in kin yi fushi ko na fi ki gaskiya ba zan yi fushi ba, saboda in biyu suka yi fushi ba a fahimtar gaskiya kuma ba a magance matsalar da wuri. So dole mu ɗauki usulubin in ɗaya fushi kada ɗayan ya kuskura yi. Duk ma'auratan da suka ɗauki wannan tsari insha Allah ta'ala za su yi nasara. Don haka wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kar ku riƙe ayoyin Allah abun wasa ko izgili. Ai bi ma'ana la taj'aluha alhuzua, kar ku sanya su alhuzua, shine kar ku sanya ayoyin Allah a matsayin abun wasa. Maf'ulun ismul maf'ul ne. Mafhum? Okay, mahzu'a, la taj'aluha mahzu'a, kar ku sanya su abun izgili. Sai ka mai da shi ala wazani maf'ul. Mafhum? So da kar amir abin da Allah ya ce kar mu mayar. Duk waɗannan katun da muke da haƙƙin aure daga ciki shine in an yi shika a kyautata.
In an yi shika, a batta ta zauna a cikin gidanta, kada a fitar da ita, kamar yadda Suratul Talaq ta kawo. In muka duba Suratul Talaq, ayoyi, sura ce guda Allah ya saukar akan shikan aure. Surar na da ayoyi nawa? Ayoyi guda 12. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Shine ƙarshen ta aya ta 12. Ta fara da ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Wannan ayoyi guda 12 dukkaninsu na surar shikan aure ne. Akan shikan aure Allah ta'ala yake magana. Ana karantar da mu ladubba. Na daga cikin ɗaukan ayoyin Allah izgili ko wasa shine mutum ya sake mace ya kore ta, sai ka barta a gidan ta yi idda. Ka gabatar mata duk abin da ake so na idda, kuma ka kyautata mata tana idda. In ta kammala idda, in za ka ta tafi, ka sallame ta gwargwadon yadda za ka iya kyautatawa zuwa gare ta. Waɗannan ba su ne irin abubuwan da Allah ya ce kar mu riƙe ayoyinsa da izgili. Yau sai an yi shikan aure guda 100, da ƙyar ka samu guda biyar da ake idda a gidan. Ko shi ya hana ta yi ya kore ta, ko ita kuma saboda tsabar girman kai ta fi ƙarfin ta zauna a gidan ta yi. Saboda mai shi wane ne zai kore ta ta zauna a gidan? Ai ba a kansa ba ne, Allah ne ya faɗa. Kar ki riƙa jin kin fi ƙarfin wani, ki riƙa tuna cewa wannan umurnin Allah ne. In kin yi ba kin yi dan shi ba ne, kin yi don Allah ya ce a yi ne. Wannan na daga cikin sunan almahajura, wato sunnonin da aka kaurace musu da wajibi sai an raya su. In za a guji shikan shi yafi, in ya zama dole kuma to a kiyaye sunna a cikinsa. Wallahu ta'ala a'lam. Wa dhkuru ni'matallahi alaikum, kutuna ni'imar Allah a kanku. In an ce ni'matullah, ni'imar Allah iya ɗaukan jam'i ne, saboda a ka'idan malaman usulul fiqh al-mufrad al-mudaf ya ummu. In aka kira mufradin abu, wato singular guda ɗaya, sai aka jingina shi a jikin wani abu, kamar na ce ka share ɗakin Allah, ina nufin ka share duk masallacin da ka gani ne. Saboda mai kiransa ɗakin Allah, mun jingina ɗakin zuwa ga Allah, to dalilin jingina ya zama duk wani masallaci ya shiga cikin wannan ma'ana ɗin. Shi yasa Allah ta'ala zai iya kiran guda ɗaya kuma ya kira shi kamar da adadi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Arama ya samo mana misali mai kyau da zai iya fassara abin da nake nufi a nan, shine cikin Suratu An-Nahl aya ta 19, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, aya ta 19. Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu, in za ku irga, ni'matallahi, ni'imar Allah, la tuhsuha, ba za ku iya kididdige su ba, za su kare ba. To kaga a nan sai ya ce ni'imar Allah, bai ce ni'imomi ba. Me dalili? Saboda an jingina ni'imar zuwa ga Allah, aka ce ni'imatallah, ni'imar Allah. Dalilin jinginawa, duk wata ni'imar da Allah ta'ala yayi a duniya to ta shiga ciki. Sannan kuma mu kiyaye fa, babu wata ni'ima a duniya daga asalinta ba daga wurin Allah take ba.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wannan ita ma cikin Suratul Nahl aya ta 53. Wa ma bikum min ni'matin, dukkan wani abun da ke tare da ku na ni'ima, fa min Allah, wallahi daga wurin Allah yake. Yanzu a halittar kanmu daga gashi zuwa kafa, dan adam bai isa irga ni'ima nawa Allah ya masa ba. In ka ɗauki a rayuwarka, lafiya ni'ima ce, abinci ni'ima ne, wajen zama ni'ima ne. Yanzu a nan wurin ni'imomin Allah ba za su kare ba. Rigar mu ni'ima ne, in ba haka ba da ganye za mu ɗaura. Hula ni'ima ne, tabarau ni'ima ne, agogo ka duba lokaci ni'ima ne, ka samu Qur'ani irin wannan bugun ni'ima ne. Ya zama akwai na'urar da ake ɗaukan sako za a sa a rediyo ko a talabijin, wanda bai wurin nan kuma ya saurara ni'ima ne, saboda sahabbai ma Allah ta'ala bai ba su wannan ba. Fanka ni'ima ne, keke ni'ima ne, AC ni'ima ne, fridge ni'ima ne, gas cooker ni'ima ne, mota ni'ima ne, mashin ni'ima ne, jirgin sama ni'ima ne. Asibiti na zamani yanzu a yi testing cuta ma a gane na annoba ni'ima ne. Allah ya ce wa ma bikum min ni'imatin fa min Allah. Duk wata ni'ima da ke tare da ku wallahi daga wurin Allah take. Dan adam sanadi ne.
Saboda me? Saboda shi ma wanda ya kirkira abun, Allah ta'ala ya bashi ilimin kuma ya gadar da shi, ya nuna mar hanya yayi har abun yake amfanan ku. Thumma idza masakum ad-darru ilayhi taj'aruna. Idan kun samu cuta, ga kuke komawa? Zuwa ga Allah. Yanzu duk wanda kai magana da shi akan COVID-19 sai ya ce maka wallahi abun fa sai dai addu'a. Kuma duk duniya mai hankali ya gane komawa zuwa ga Allah shine mafi girman mafita. Saboda me? Ku samu bakin zaren ma wajen neman maganin ko kuma ɗaukan wasu matakai a yi nasara, sai Allah ta'ala ya ga dama. In bai ga dama ba zai yi ba. Mu duba Black Death da aka yi a wajen 1345 a Europe. Annoba aka yi, ta yi sanadin a wasu alƙaluma akalla mutum miliyan 200 suka mutu a duniya. Ta wuce shekara 700 da yankai da suka wuce. Mutum miliyan 200 a wasu alƙaluma suka mutu akan annoba guda ɗaya. Ana kiranta bakar mutuwa, Black Plague, ko kuma a ce bakar annoba, duk ana kiranta. Mutum miliyan 200, duba adadin nan. A wancan zamanin hatta abubuwan zamani da ake ɗauka na magani babu. Mutum babu wani hanyoyin sadarwa. Mutum zai tashi daga wani gari ya gudu wani gari, in ya je su samu duk garin kowa ya rasu, babu wanda ya saura a garin. An yi annoba da yawa. Ba'dal hijira shekara ta 200 da yan kai an yi annoba. Ga annoba a ta'un da aka yi a zamanin sahabbai radiyallahu anhum, wanda ta yi sanadiyar rasuwar manya-manyan sahabbai irin su Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Waɗannan akwai misalai da dama na annoba da aka yi. Akwai wacce aka yi shekara 700 da yan kai bayan hijira, akwai wadda aka yi shekara 228 bayan hijira. Dukkaninsu annoba babu irin wacce Allah ta'ala bai jarrabi al'umma da ita ba, wadda ta yi sanadiyar Abu Ubaida bin al-Jarrah radiyallahu anhu. Sahabbai sun rasu a waccan annoba ta atta'un din da aka yi ta Amwas. So da aka duk ni'ima daga wurin Allah kuke. In kuna cikin ni'ima kuka ga wata fitina ta tunkare ku, to ku koma zuwa ga Allah. A wannan lokaci koma zuwa ga Allah, kowa a cikinmu ya gane zunubansa ya tuba zuwa ga Allah. Kowa yana da gudumawa. Duk kowa ya zauna ya yi tsami wa kansa hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Gane kurakuranka ka tuba zuwa ga Allah. Na gane na wannan, tuba zuwa ga Allah. A ran ma ya gane ya tuba, kowa ya gane ya tuba. Na biyu, mu yi tsayuwar daka wajen addu'a, mu yi kiyamul laili, mu roki Allah ya ɗauke mana ita. In mun zo buɗe baki ana karɓar addu'a, mu yi addu'a. ‘Ya'yanmu ƙanana da ba su yi wa Allah laifin komai ba, babu alƙalami a kansu, mu roƙi Allah, mu roƙe su su mana addu'a, mu karantar da su yadda ake addu'a, mu shagalta da karanta Ƙur'ani muna addu'a, mu yawaita karatun Ƙur'ani muna addu'a, mu yawaita yin sadaka muna addu'a, muna tawassuli da wannan, muna roƙon Allah ya karɓa. Idan muka koma zuwa gare shi, insha Allah ta'ala za a samu sauƙi. Haka dukkan ni'ima daga wurin Allah ne. In wata ni'ima kuka samu jarrabawa ko taɓuwa a cikinta, to sai ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala, da abin da ya saukar, alaikum akan ku, minal kitabi, na littafi, shine Qur'ani, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahfi ayar farko: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga wannan akan Annabi Muhammad aka saukar. Haka alkitab iya koma ga wannan ne. Wani wuri in kaga alkitab ana nufin Attaura ne a cikin Qur'ani, amma a inda wannan aya ta zo ke bayyana alkitab na ishara zuwa ga Qur'ani ne. Sannan wal hikima kuma na komawa zuwa ga sunna. An kira sunna da sunan hikima saboda akwai hikima a cikin sunna. Ɗaya kenan. Na biyu, malamai suka ce yadda Allah yake kiran alkitabu wal hikima a wurare da dama a Ƙur'ani, wanda kuma yake ishara alkitab Ƙur'ani, sunna kuma alhikima sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iya nufin cewa ba a aiki da ɗaya ba tare da an sa ɗayan a fahimta ba. Dole sai ka haɗa Ƙur'ani da sunna kake fahimtar addini. In mutum ya ɗauki Ƙur'ani ya ce ba ruwansa da hadithi, ba zai fahimci Ƙur'anin ba. Ƙur'ani an ce mu yi sallah, in dai ba zuwa za ka yi ka koma Allah nuna mun gidan yan nan ga ta kana jone-jone ba, ba da za ka yi ka iya sallah a yadda Ƙur'ani ya karantar sai ka koma hadithi. Ba zai yi ka iya ba. Akan azumi, ba za ka iya yin azumin yadda ya dace ba sai ka koma zuwa ga hadisi, saboda hadisai ke taimakawa wajen fahimtar Ƙur'ani. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi yayi littafi muhimmi mai suna Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Anha bil Qur'an. Matsayin sunna a musulunci da kuma bayanin cewa Ba a wadatuwa da Qur'ani a ajiye hadisi, sai an haɗa guda biyu. Shi yasa Allah ya tabbatar mana da haka, sai ya ce alkitabu wal hikima, iya nufin Qur'ani da sunna, kaman Hassan ne da Usaini, dole sai an gwama su wuri ɗaya ake bautan Allah, bautan Allah a fahimce da kuma a yi ta da ilimi, saboda Allah ya turo annabi ne don ya zo ya karantar da mu ya kuma mana tafsirin Qur'ani. Haka koyi wa sahabbai, suka koya wa tabi'ai, atba'u tabi'ai suka koya atba'u tabi'ina, har Allah ta'ala ya iso da ilimin zuwa gare mu. Kalmar alhikima a wannan wurin na nufin sunna, amma takan zo ma'ana da dama a Qur'ani. Tana iya zuwa, akwai wuri ɗaya da ta zo a Qur'ani da alhikima na nufin sunna, inda Allah ta'ala ya yi bayani mu yi da'awa da ita hikima din.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ud'u ila sabili rabbika, wannan cikin suratul Nahl aya ta 125. Allah ya ce ud'u, kayi da'awa, kayi wa'azi, kayi gayyata zuwa ga tafarkin mahaliccinka, bil hikima. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce bil hikima ai bil Qur'an, saboda hikima a wurin Allah iya nufin Qur'ani, dan cikin Qur'ani akwai hikima. To kaga kenan a Qur'anance an kira Qur'ani da hikima, kuma a wani wuri an kira sunna da hikima. Saboda me? Saboda tushen su ɗaya ne. Tushen Qur'ani da sunna wuri ɗaya ne, duka daga wurin Allah subhanahu wata'ala ne, saboda yakan turo wahayin Qur'ani ta hanyar mala'ika Jibril, ya kuma turo alhadithul qudusi ko alhadithul ilahi ko alhadithul rabbani zuwa ga fiyayyen halitta, kuma ya ba mu shaida akan sa cewa baya magana da son rai sai dai in wahayi aka masa. To da ka ga alkitabu wal hikima, Qur'ani da sunna, kuma ba ma fahimta sosai mun fahimci tafsirin magabata ala fahmi salafin salih, yaya magabata na ƙwarai suka fahimta daga sahabbai, daga tabi'ai, daga atba'u tabi'in. Su ne karnunnuka al-mufaddala wanda suke masu falala, wanda akwai ƙarancin son rai a wancan zamanin. To sai mu ga yayi suka fassara Qur'ani, sai mu ɗauka mu yi aiki da shi. Kalmar hikima ta zo a Qur'ani akalla a wurare ɗaiɗai guda 20 a Qur'ani, da Allah ta'ala ya kira alhikima, alhikima, alhikima. Wani lokaci ya nufi Qur'ani, wani lokaci ya nufin hadisi, wani lokaci ya bayanin hikima abin da ya ba wani annabi, wani lokaci ya kira wani salihin bawa kamar Lukman ya ce ya bashi hikima. Duk waɗannan sun zo. Amma inda aka kira alkitabu ana nufin Qur'ani, wal hikima ana nufin sunna, su kuma akalla akwai wurare guda shida a cikin Qur'ani wanda Qur'ani ake nufi da sunna matsayin alkitabu wal hikima. Akwai guda uku a cikin Bakara, akwai ɗaya za mu samu a cikin Ali Imrana, akwai ɗaya a cikin Nisa'i, akwai ɗaya a cikin suratul Jumu'a. Har ma zai iya nemo mana wannan ita ce dai ta uku, ina zaton biyun mun basu a baya. Idan ka koma kissa Annabi Ibrahim za ka samu ta farko, rabbana wa ba'ath fihim rasulan.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Wannan cikin suratul Baqara kenan, aya ta 129. Ta biyun ita ma tana cikin Baqara din, kama arsalna fikum.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Wannan cikin Bakara kenan, aya ta 151. Mun samu nawa? Guda biyu. Wannan ita ce ta uku, wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikima. Ta huɗu ka shiga Ali Imran za mu samu ɗaya.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتنا ويزكيهم ويعلمهم الكتاب من قبل لفي ضلال مبين.
Wannan cikin Ali Imrana kenan, aya ta 164. Ta biyar akwai guda ɗaya a Nisa'i.
وأنزلنا وأنزل الله ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Wa anzalallahu. Ya koma farkon aya. Wa anzalallahu.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Nisa'i aya ta 113, sai kuma aya ta biyu a cikin suratul Jumu'a ko?
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Waɗannan su ne guda shida, sai dai kuma akwai wuri ɗaya da Allah ya kira ƙur'ani da cewa ayatuhu, ayatin la ya kira kuma alhikima a wurin. Ayatin lahi da kuma wal hikima. Ka koma a Ahzab.
نعم.
A cikin Ahzab a ramma.
نعم. واذكروا نعمة واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Wadhkurna ma yutla. Wannan kuma maimakon alkitab sai Allah ta'ala ya kira ƙur'anin ayatullah, sai kuma ya kira hikima cikin Ahzab aya ta 34. Waɗannan ayoyi da aran ma ya kaji, jazakumullahu khairan, su ne waɗanda suke da munasaba da wannan alkitabu wal hikima, wanda kai tsaye ƙur'ani Allah yake nufi a magana mafi inganci. An gwama su an maimaita a wurare guda shida a ƙur'ani. Ayar farko da ya kawo mana shine aya da ke cikin suratul Baqara, aya ta 129. Shine wace aya?
ربنا ما فينا
Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Aya ta biyu cikin Baqara, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatihi ko ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna.
آتنا
Aya ta 151. Sai kuma ita wannan wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikima. Sai kuma cikin suratu Ali Imrana, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim
آياته
ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Aya ta 164. Sai kuma ayar da ya kawo mana a cikin suratul Nisa'i, wa anzala Allahu alayka kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Aya ta 113. Sai dai aran ma tafi farkon ayar ya ɗauko, ni kuma na bashi rabinta ne. Shikenan, sai na nawa? Sai na shida, suratul Jumu'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatina wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Muhallu shahid, alkitabu wal hikma da suke nufin Qur'ani a waɗannan wurare shida suka maimaito. Sai kuma inda aka kira alkitab da ayatullah, alhikima aka maimaita, wanda shi ma iya nufin Qur'ani da sunna ne, shine cikin suratul Ahzab aya ta 34, wa dhakurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi, shine alkitab, wal hikima iya nufin sunna. Mafhum? Tayyib, da haka wannan su ne yadda Allah yake gwama alkitabu wal hikima a cikin Qur'ani. Ya'idukum bi, Allah ta'ala yana muku wa'azi da me? Da saƙonsu na Qur'ani din da sunna. Allah ta'ala yana muku wa'azi da shi, yana muku wa'azi da saƙon musulunci. Ya'idukum shine yudhakkirukum targhiban wa tarhiban, yana tunatar da ku, kwadaitarwa da kuma tsoratarwa.
Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah. Takawa da kalmar takawa da abin da aka ciro a cikin takawa, Allah ya maimaita shi akalla sau 254 a Qur'ani. Babu wata kalmar da Allah ya gwama alherin duniya da lahira da ita a duk Qur'ani kamar kalimatu takawa. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha, ku yi takawa. In kun yi takawa, duniya da lahira duk abin da kuke nema Allah zai ba ku. Wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, bi kulli shay'in, akan kowane abu, alimun, mai ilimi ne. Mu ne ilimin mu yake da karanci, amma Allah ta'ala babu abun da ke buya gare shi a sammai ko a kasai.
ولا يحيط
Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Wannan ya koma cikin Ali Imrana kenan, aya ta 5. Inna Allah, lalle Allah, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abun da ke buya gare shi a cikin sammai ko a ƙasai. Ali Imrana aya ta 5. Ba abun da ke buya zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alimun. Saboda me? Saboda babu abun da yake buya gare shi. Amma mu abu na buya. Yanzu ina cikin ɗakin nan ko cikin ofishin nan, abun da ke wajen ɗakin ko ofis ɗin ba na ganin sa, sai abun ya shigo. Abun da ke ciki waje daga inda nake ba na ganin sa, amma Allah yana gani. Abun da ke aukuwa a cikin gidana yanzu ba na ganin sa. Abun da ke aukuwa yanzu a cikin abun hawa na ba na ganin sa. Allah ta'ala kuma babu abun da ke buya gare shi. Babu wata
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Inna Allaha indahu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. A wajen mafatihul ghaibi dukkanin suna wurin Allah subhanahu wata'ala ne, babu wanda ya sani sai shi. Arama ya ka ayar mafatihul ghaibi, amma ba akan gaibi muke magana hakika, muna magana akan ilimin sa ne. Wannan kuma suna bayani akan ilimin gaibin Allah ya kai ya san abin da yake mai unseen, abin da yake na gaibi. Amma wannan aya na magana akan ilimin sa ya shiga ko ina. Wannan aya da ya kawo kuma na cewa ilimin Allah ta'ala ya kai hatta gaibi, abin da idon mu baya gani ko abin da zai zo fil mustaqbal, in the future time, Allah ta'ala ya san shi. Ina ga ana nuna lokaci yayi, sai mu dakata a nan ko. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.